Ya ba ta kisa, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Waƙar na gama playing, ya kama hannunta suka koma sama suka zauna. Suna zama ya kalle ta, idanuwanta jawur, ta sun koyar da kai sai kuka. Ta rufe fuska tana kukan murna da tausayin Nazir, yadda yake matukar santa su ne suka saka ta kuka. Nazir bai san lokacin da ya koma ya tsugunna gaban ta bai ciro hankacif ya fara share mata hawayen, yana mata magana da ba wanda ke ji sai su. "Ki daina kuka, ko kina son nima ne kukan?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To ki daina please, yau ranar murna ce." Ta daga kai. Yana ta share mata hawayen suka dan tsaya. Ya koma seat ɗinsa ya zauna, duk annurin fuskar shi ya bace sai yaƙe yake ta yi. Hanifa ta sa tissue ta ƙara goge fuskanta. Kukanta ya sa wasu hawayen su ma suka share. Suka ci gaba da event ɗinsa, aka kira friend ɗin amarya su yi rawa. Aka kunna musu waƙar Nura M Inuwa, "Bayan Rai Soyayya Daɗi". Idan har waƙar akwai casu da kalaman love, suka yi ta cashewa. Bayan aka kira friend na ango, aka yi playing waƙa, suka cashe su ma, aka kira 'yan uwa da sauransu. Bayan haka aka kira ango da amarya domin su yanka cake. Cake ɗin zungurere ya sha decoration. Suka zo suka tsaya gaban cake ɗin da aka kunna waƙar, suka yanka cake. Ango ya ba amarya, ta kalle shi, ganin fuskar shi da Liz ta yi ƙaramin murmushi, ta buɗe baki ta amsa, aka ɗau tafi. Ya ba ta drink, ita ma ta ɗebo ta bashi, ya buɗe baki ya amsa, ta bashi drink, sannan suka koma mazauninsa ana ta ciye-ciye. Aka yi wa manyan baƙi godiya, aka ci gaba da ƙara janyo hankalin amarya da ango wurin rayuwar aure. Aka kira comedian suka yi ta yi. Karfe 9 aka gama taron. Friend ɗin amarya suka kama mata ƙasar riga suka isa bakin mota ta shiga suka nufi gidansu. Suna zuwa suka shiga da ita cikin gida, shi ko ango yana tare da friend nashi yana sallama da wasu. Gidan su Hanifa ko ana zuwa suka isha ita wanka, aka sake mata wata kwalliyar, sannan aka kai ta wurin iyayenta su yi mata nasiha da wa'azi. Kowa yana faɗa mata ne ta yi haƙuri. Aka kai ta wurin mama, daga ƙarshe ta runguma mama tana kuka. Mama ta riƙe ta ta share hawaye ta ce, "Haba Hanifa, ki daina kuka, kar ki ɓata kwalliyarki. Na san kina da haƙuri. Abin da zan ce miki shine ki ƙara a kai. Ki zama cikin farin ciki domin samarwa mijinki natsuwa. Idan yana ganin ki kina kuka, za ki sa shi cikin damuwa. Ki kula sosai, ki manta baya, ki kama mijinki, ki ba shi duk haƙƙin shi, ki mishi duk wani gata da namiji ke buƙata." Hanifa ta ƙarasa kuka, mama ta ce, "Ki yi shiru, ki yi addu'a, kin ji?" Hanifa ta yi shiru, aka kai ta wurin anti, ta runguma yaranta tana ta kuka. Sannan suka kama ta aka bata da ita wajen wurin ƙarfe 10. Dama motocin kai amarya na waje suna jira, suka shiga suka kai ta gidanta. Bakin wani katafaren gida suka tsaya suka shiga, komai tsaf. Suka ƙara gyarawa, amarya da ƙamshi suka fito suka koma gida. Aka bar Hanifa kuyum tana ta kuka har ƙarfe 11. Wani tunani ne ya faɗo mata na Nazir, yadda zai ji idan ya samu tana kuka. Shi kansu yana son daren, yana murna da shi. Ba shi da ma kowa, his first night cike yake da ɗoki. Ta kalli jikinta ta ɓata fuska, sannan ta share hawayen. Ko minti 5 ba a yi ba ta ji takun nufowar shi ɗakin. Ta ƙara makurewa jikin gado. Ya buɗe ɗakin ya shigo, bakin shi ɗauke da dogon murmushi ya ce, "Assalamu alaikum, my bride." Can ciki ciki ta amsa, muryar ta very low. Ya kulle ɗakin ya jiyo ya tako zuwa inda take, duk taku ɗaya jikin shi take. Har cikin ranta gani take yi da ya ji yadda take zai daina duk sanda yake mata da duk wata rawar kafar da yake yi a kanta. Ya ƙaraso, already ya cire babbar riga, bai shiga da ita ba, ya zauna gab da ita yana jin dan murmushi ya ce, "My life, me yasa kike takure min? Ni ne fa mijinki, masoyinki, tsoro na kike ji?" Ta dago ido ta kalle shi, ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Ya tsaya yana binta da kallo. Kayan jikinta riga da siket atamfa sun mata kyau sosai, tana ta sheƙi da gyale a sama. Gyalen duk ya rufe jikin, ya sa hannu ya yaye gyalen, yana jin matuƙar sha'awarta. Breast ɗinta da gyara ya gama ƙara musu girma sun taso sosai a cikin rigarta har kana ganin su saman su. Ya sauke ajiyar zuciya, ya lamshe ido ya buɗe yana ƙagare ya ce, "Ki saki jikinki Kairat, wallahi ba zan cutar da ke ba. Ni masoyanki ne na gaskiya, ba jikinki nake nema ba. Ki daina takura. Ni ko ya na same ki zan yi godiya ga Allah, ki saki jikinki please." Ta ɗaga kai ba tare da ta kalle shi ba. Ya ce, "Yanzu ki tashi ki yi alwala ki zo mu yi sallah sannan." Ya shiru, ta kalle shi da sauri. Yi dariya ya ce, "Sai mu kwanta mu huta, na san kin gaji."
Ta daga kai ta tashi ta nufi toilet, jikin ta mace. Ya bi ta da kallo har ta shige, ya tashi ya zara rigar jikin shi. Ya bar wandon, ya buɗe closet, ya ɗauko kafet da jallabiya da hijabi. Ya shimfiɗa kafet ɗin, sai gashi ta fito. Ya ɗago yana kallon ta, ta kalle shi, ganin gaban shi duk gashi duk gashi ya sa ta kauda ido. Ya yi murmushi ya shiga toilet, ya yi tsarki, ya yi alwala, ya zo ya ja su sallah. Raka'a biyu, bayan sun gama suka yi addu'a suka shafa. Ya ƙure ta da kallo, kanta na ƙasa, wayar shi da ta fara ringing ta katse shi. Ya tashi ya je ya duba, ganin an rubuta Muktar. Ya yi tsuki ya yi switch off nata. Ya dawo wurin amaryar shi da yake so fiye da komai. Ledar da ya shigo da ita ya jawo ya buɗe gaban su, ya fidda kazar amarci. Ya buɗe ya ijiye lemuna gefe, ya kalle ta da murmushi kan fuskar shi ya ce, "Amarya, ga kazar ki." Ta wurga mai harara ta turo baki. Abin ya bashi dariya, yayi yar dariya, ya shafi sajen shi ya ce, "To bismillah, ga kaza ta, ki taya na ci." Ta yi ƙaramin murmushi da ya sa shi jin daɗi. Tabbas yana da sha'awa, amma yana son ƙyale ta. Sai dai a ganin sa ƙyale tan za ta ga kamar kyama ne ko ta fara wani tunani, gwara yayin maybe ya rage mata tunanin. Ya sa hannu ya yago naman ya ce, "Bismillah." Ya tura bakin shi. Yana tauna ya ɗebo ya kai bakinta, ta buɗe baki ta amsa. Bai yi tunanin za ta amsan ba. Ya ji daɗi yana ta fara'a ya ce, "Na gode." Ya ƙara ɗebowa ya sa bakin shi, ya ɗebo ya kai bakinta. Da gangan ta haɗa da yatsun shi ta ciza, ya yi sauri da wasa. Ba don zafi ba ya fara yarfa hannun yana ouch. Abun ya bata dariya. Ta fara dariya hannunta akan bakinta, sai ya daina ya tsaya kallonta. Tana dariyar ta shiru ganin kallon da yake ta mata. Ya ɗauki drinks ya bata ta shaye shaye bayan ya ɗora baki a wurin sashen nata. Sannan ya miƙar da ita tsaye tana ta kallon shi. Ya jawo ta jikin shi wanda hakan ya ba su shock. Ya sa hannu ya fara ƙoƙarin zuge mata zip. Bakinta na rawa ta ce, "Please." Idanuwan shi sun ɗan sauya kaɗan ya ce, "Let me help you na miki wanka, kin gaji sosai." Ta harare shi ta ce, "Wanka fa?" Ya turo baki ya ce, "I ba nawa ba ne jikin." Ta janye jikinta tana murmushi ta nufi toilet. Tana shiga tana niyyar saki ya turo ya shigo. Ta ɓata fuska tana kukan shagwaba ta ce, "Ni ba na so ka fita, zan yi wanka na, kowa ya yi nashi." Ya murmushi ya sake ya ce, "Ni ba fa kallon ki zan yi ba, ido na ma kulle shi zan yi." Ta turo baki ta kwaba fuska, ya jawo ta ya zo ya zaɓin rigar ya cire ta, duk ta takura. Ta dai daure, jikin shi na mai yam yam. Ya zuge na skirt ɗin. Skirt ɗin ya zame ƙasa, kunya ta kama ta, ta lumshe ido kawai, hannunta har da a ƙirjinta. Yana ta binta da kallo. Shi bai ga komai marar kyau a jikinta ba. Ya zuba toothpaste a brush ya miƙa mata, ba ta ko gani ba. Muryar shi very low ya ce, "Ko na miki?" Ta yi sauri ta ɗago kai ta amshi brush ɗin. Ta nufi jikin sink ta fara yi, tana yi a hankali ne amma jikinta na ta motsi. Yi tsaye har ta gama tana ijiye brush ɗin, ya ɗauka ya zuba nashi da zai yi using, ya fara nashi brush ɗin da the same brush da ta yi. Can ba zai wani ɗauki shawarar Muktar ba na shan magani ko bin wani method, shi dai ya ganta cikin farin ciki shine yake so. Rashin nuna mata kyama will really help. Hanifa ta kalle shi, ta kalli brush ɗin da ke ijiye sabbi, amma ya yi using da nata. Ta yi shiru da tana ƙoƙarin buɗe ƙofa, ya riƙe ta yana murmushi. Ya kurkura baki ya ƙarasa zare mata kaya, ta rintsa ido gam. Ya zara wandon jikin shi sa su cikin shower, ruwa ya riƙa bugun su yana ta wani cuɗa ta wanda san bai yi kama da wanka ba. Ruwan suna gama bin jikinsu, jikin shi har bari yake yi son ƙwace ta, ya maido ta bedroom. Saman gado ya mata masauki, ya bi haye duk jikinsu da lema. Idan ta rantsi, zuciyarta na bugawa sosai. Shi ko ya fara bin kowane gaɓarta da kallo yana godiya ga Allah domin jikinta ya dawo normal, ya fi na budurwa da ba ta gyara. Gashinta yana ɗan yin fakin, ya sha salon, ya jiƙe, ya yi kwance, ya sa hannu ya tura ribbon ɗin ya fara shafar jikinta yana mata hot romance. Ta yi kamar status yana ta yi. Tsoro bai bari ta ji daɗin abin da yake mata ba, haka har ya kusance ta. Abin it really surprising and her as well. Tana matsa gam sai da ƙyar ya shiga, kuma da akwai weight duk da ba ta enjoying. Daɗi ya riƙa kai mishi har cikin ƙarshen brain. Abinka da farin shiga. Ya yi ta yi yana nishi yana groaning, ita ma jin ya shiga da ƙyar ɗin har sai da ta saki ajiyar zuciya. Kwas shi ne matsalar ta dama tunda bata san he is not HIV patient ba. At this time ne ta fara jin daɗin sex ɗin, don yanayi yana yi yana ci gaba da yi mata wani salo mai rikitarwa. Ba ta san lokacin da ta fara aika masa da kiss ta ko ina ba.
Bayan awa 1.5 ya samu satisfaction sosai da ita, ya rungume ta yana godiya, yana mata addu'a, yana hawayen farin ciki. Ta sa hannu biyu ta rungume shi tana jin mungun son shi, tana hawayen ita ma. Sun daɗe a hakan sannan ya ɗaga ta ya maida ta jikin shi, yana ta kallon ta, ta ki haɗa ido da shi. Ta yi kamar mai bacci. Ya sa hannu yana shafar kanta ya ce, "Words will not express yadda na ji daɗin ki, na yi matuƙar dace da mace. Ba a kyan jiki da na haiba, can ciki ma ya fi komi kyau da." Ta rufe baki ta turo baki tana shagwaba. Ya dariya ya ɗauke ta suka shiga toilet ya kunna musu shower. Kowa na tuɗa kanshi. Sai da ta ji hannun shi akan ƙugunta ta fita daga shower da sauri za ta gudu. Ya jawo ta jikin shi ya fara aika mata da kiss. Bayan sun yi wanka suka dawo bedroom, ya fito kaya ya saka, ya sa mata, ta juya ta rumtsa ido. Ya hau gadon ya maido ta saman shi tana rungume jikin shi. Shi ma bacci ya ɗauke sa ba tare da wani tunanin halin lafiyarsa ba. A waje sojoji suna gadin gate ɗin saboda tsaro. Gab asuba ya tashi na fulfule, ana asuba ya tada ta, taje ta yi brush da alwala suka yi jam'i. Suna gamawa daga addu'a bacci ya ƙara ɗauke ta. Ya maida ta kan gado ya ƙarasa azkar ɗin shi ya fita kicin. Noni ta tsaya jiran a kawo masa sanwar shi yake so ta ci. Kwas ya iya sanwa saboda yawan yin da yin. Bayan wani lokaci ya gama ya fara setting dining. Aka danna doorbell, ya je ya amso abinci daga gidansu ya ci gaba da setting. Ƙarar doorbell ɗin ya tada ta ba tare da ta ko wanke baki ba. Ta fito ta sauko ƙasa, tana saukowa ta gan shi wurin dining. Ƙamshin turaren ta kaɗai ya je ya juya ya kalle ta. Yana ta sheƙi yana ta annashuwa ya ce, "Good morning, sweetie." Abin ya bata kunya, ta rufe fuska tana dariya, ta juya ta haye sama. Ya bi ta da kallo ya girgiza kai ya ce, "This kunya za ta takura ni sosai." Ya ƙarasa abinda yake ya hau saman ya tura ɗakin ya shiga. Ya ba ta ciki, jin ƙarar ruwa ya sa shi murmushi. Ya cire riga ya nufi toilet ɗin, yana zuwa ya murɗa handle ya ji shi rufe, ya ɓata fuska ya ƙwanƙwasa toilet ɗin. Hanifa da ke tsaye tana murza jikinta tana dariya ta ce, "Ƙofar a kulle take." Ya murmushi ya ce, "Open the door please, ni ma wanka zan yi." Tana cuɗa jikinta ta ce, "Don't mind, na kusa gamawa nawa, zan baka wuri, in kuma kana sauri sai ka je ɗakinka." Ya kira ta, "Kaira." Ta ce, "Na'am, Precious." Ya rage murya ce, "Please ki buɗe, ina son na yi wanka ne tare da ke, please, please." Bai gama ba ta buɗe ƙofar jikinta da towel da kumfa duk jikinta. Ya yi sororo yana kallon ta yadda ta yi looking sexy, a hakan ya sa shi shiga mood. Ta yi masa wani kallo ta juya cikin toilet ɗin ta zara towel ɗin. Ta kunna shower ta ci gaba da ɗauraye jikinta. Ya yi suman tsaye a wurin ya kasa motsi, joystick ɗin shi a miƙe ta yi kyam duk da shirt da ke jikin shi. Tana ɗauraye jiki ta ɗan kalle shi ta ga ya ƙure ta da ido. Ta watsa mai ruwan hannunta tana dariya. Zubar ruwan a jikinsa ya maido shi hankalin shi, dariya ya ƙarasa cikin shower ya rungume ta tsam a jikin shi. Sannan a hankali ya sake ta, suna cikin shower ruwa na zuba a kansu. He don't know ashe ita ma ta ƙware wurin rikita brain, sai da ta fara rikita mishi brain da salanta. Suna tsayen a ruwa dukkansu suna matuƙar jin daɗi. Unexpected ya ji hannunta a joystick ɗin shi. Ya saki wani nishi. A toilet ɗin suka yi sex bayan Hanifa ta gama nuna mishi ƙauna. Hakan ya ƙara mai son ta sosai. Ya mata wanka ya ɗauko ta tana ta lumshe ido, ya ijiye ta akan mirror ya fara tsane mata jiki da ƙaramin towel da ɗan ta ɗan kalli kanta a mirror tana naked, shi ma yana naked. Bayan sun kintsa tana jikin shi suka fito dining, ya zaunar da ita ya serving ɗinsa a plate guda, ta ki haɗa ido da shi. Ya kalle ta ya murmushi. Ya je ya maido ta jikin shi ya ɗora kai a wuyanta ya ce, "My bride, I can't see baki gaji ba, kina buƙatar ƙari, bari mu koma ciki." Ya riƙe ta zai tashi, ta turo baki ta ce, "Please, na gaji, ina jin yunwa sosai." Ya murmushi ya mata kiss a wuyan ya ce, "I'm sorry, ni ne na kwakure ki na zuke duk ruwan ji." Ta rufe fuska tana dariya. Da murmushi kan fuskar shi ya ce, "Za ki yi ta haƙuri da ni, na san saboda yadda yake so na da yawa. Kin taɓa tambaya ta why nake azumi and this is the reason, mijin ki sperm ya mishi over. Kin ga yanzu zan ta yi na samu ya rage." Ta sa hannu ta rufe mai baki tana kallon ƙwayar idon shi. Yana kallon tata ta ce, "Zan kasance cikin shiri a koyaushe, ni taka ce, mallakinka. And za ka iya samu na kowane lokaci. I'm very happy yadda ka nuna ya enjoy it me, thank you." Yana ta kallon ta bai ce komai ba, yana jin kamar ya kai bakin shi a nata su koma bedroom. Jin joystick din shi na harbawa ta zaro ido, bata san time da ta ce tashin hankali ba. Ta tashi tsaye da sauri. Maganar shi ta bashi dariya, ya ɗan yi murmushi ya sa hannu ya kwantar da ita. Ya ce, "Don't worry about it, ki dawo ki zauna in yi feeding naki."
I know kina jin yunwa and kin gaji, so ba yanzu ba zan takura ki ba. Ta shiru tana kallon shi, miƙa mata hannu ya ce, "Come here, come to me." Ta tafi tana ta ƙara kallon bananar, ta ɗan zauna kaɗan. Ya gyara mata zama, ya ɗebo abinci ya bata a baki. Ta buɗe baki ta amsa, shi ma ya ci, suka ci gaba da ci. Suna cikin ci ya ce, "Ya kike jin abincin?" A hankali ta ce, "Very tasty." Yi ƙaramin murmushi ce, "Kina da small cook a gidanki nan kusa, ba za ki girki ba, za ki ci gaba da cin abincin ango." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Suka ci gaba da cin abinci tare har suka gama, ya bata ruwa ta sha. Ya sha, sannan ya ja hannunta ya ce, "Mu je ki ga gidanki sosai." Suka fara shiga ɗakunan gidan, ga sunan birjik. Suna zuwa bakin wani ɗaki ya ce, "This is my gift for you." Ya buɗe ɗakin suka shiga. Ɗakin cike yake da kayan wasan yara da gado just biyu a ciki. Zanen da ke ɗakin ne ya fi tafiya da ita. Nata da nasu Muhsin ɓangare guda su huɗu da ita da shi da yaran. Ta rungume shi tana murna ta ce, "Thank you, I don't know how to show you how happy I'm, but I'm very happy. I feel like crying." Ya girgiza kai ya ce, "Don't cry, I know kin yi farin ciki and that ya min daɗi sosai." Ta yi masa kiss a kunci ta ce, "Thank you, I really love you so much." Ya lumshe ido ya ce, "Me too." Tana ta murna suka koma bedroom suka kwanta a bed suna fuskantar juna. Suna kallon juna suna sakarwa juna murmushi. Yana kallon ta ya ɗora hannun shi kan breast ɗinta. Ta yi murmushi ya lumshe ido, bacci ya ɗauke shi. Ta ƙura sleeping face ɗin shi da kallo tana jin tsananin son shi na circulating a kowace jijiya da jinin jikinta har baccin ya ɗauke ta ita ma. After week suka tafi gidansu, suna parking suka ga Muhibbat da Dr. Muktar suna fira. Muhibbat ta je ta runguma Hanifa suka nufi cikin gidan. Nazir ya nufi wurin Muktar da ya ɗaure fuska da ya gan shi. Nazir ya kalle shi ya ce, "Likita, me kake yi a nan?" Muktar ya waiga mai harara ya ce, "Da same abin da kake zuwa yi a nan before." Nazir ya saki murmushi ya ce, "Na maka murna, shine kana garin ko ka neme ni ka faɗa min zuwanka." Muktar yana mishi kallon takaici ya ce, "Neman me zan maka tunda kana rejecting call ɗina? Na yi da na sanin taimaka maka." Nazir ya murmushi ya ce, "Kai ka so ka yi regret, look at me." Ya kalli kan shi ya ce, "Ya ka gani, ba ka ga many change a tare da ni ba?" Muktar ya ja tsoki ya ce, "Ina ruwa na, kana amfani da drugs ɗin ko kuwa?" Nazir ya ce, "Ina yi, Dakta, ka'ida akan ka'ida nake amfani da su." Muktar ya ce, "Better." Nazir ya ce, "Bari na shiga gidanmu ko." Yawa Muktar wani kallo ya wuce cikin gidan. Su Hanifa na shiga ta rungume mama tana murna. Mama ma ta yi farin cikin ganin ta sai walƙiya take. Da ka ganta ka san she don't have problem. Sai ga twins sun shigo suna tafiya, suna ganin ta suka je suka rungume ta. Ta rungume su tana murna, ta yi breaking ta ce, "My happiness, ya kuke, kuna lafiya?" Suka daga kai suna gwalanci, ta murmushi ta ƙara rungume suna haka. Nazir ya shigo ya zauna ƙasa ya gaida mama. Mama ta amsa tana ta annashuwa, ta fara yi masa godiya. Nauyi ya kama shi ya dukar da kai kurum, sai da ta yi shiru sannan ya ce, "Mama, dama ina son a bamu twins su koma wurinmu idan an yaye su." Mama ta yi murmushi ta ce, "A'a, ku yi zama ku har Allah ya baku na ku, waɗannan dai 'ya'yan anti ne. Yanzu aka ce za a amshe su ba za ta ji daɗi ba, ku yi haƙuri har Allah ya kawo." Ya ce, "To mama, mun gode." Anti ta fito tana fara'a ta ce, "Yanzu yaran nawa son kake son ƙwace mun?" Ya ƙaramin murmushi ya ce, "A yi haƙuri, anti." Suka gaisa ya tashi tafi ya bar ta a nan. Suka fita shi da Muktar. Muktar ɗin na ta cewa su tafi wurin blood test, amma ya share shi. Sai gan magariba ya zo ya ɗauke ta suka tafi gidansu tana ta farin ciki. Bayan 5 days wata rana da safe ta ɗauko maganinta tana sha, sai sannan ta tuna da Nazir, bata taɓa ganin ya sha magani ba. Ya fito cikin shiri zai fita ofis, ta miƙe tsaye kamar yadda take yi kullum tana masa goodbye kiss, sannan ta yi masa rakiya. Ya zo wurin ta ya masa kiss ya ce, "Zan tafi, sai na dawo ko amin addu'a." Tana ta kallon shi ta ce, "Precious, me yasa baka shan maganin ka? Ban taba ganin ka sha magani ba." Maganar ta sai da ta sa gaban sa ya faɗi. Ya ce, "Sun ƙare ne, amma zan amsa wasu, karki damu, hakan ba matsala ba ne." Ta ce, "Amma ya kamata kana sha saboda lafiyar gaban, so ciwo ya riƙa sauran kama ka." Ya murmushi ya riƙe fuskar ta da hannu ya ce, "Dan worry, zan amso, shikenan ko?" Ta yi murmushi ta daga kai ta ce, "Allah ya kiyaye ya baka sa'a ya tsare min kai, ka je lafiya ka dawo lafiya." Ya ce, "Amin amin, my life. Yau na haƙura da rakiyar amlet, sai na dawo." Ya nufi ƙofa da sauri ya fita. Ta koma ta zauna tana tunanin yadda yake sakaci da lafiyar shi. Ko da ya dawo bai dawo da drugs din ba, saboda duk inda suka je sai sun ƙara masa check up sannan su bashi magani. Shi kuma bai son asar cutar ma bata daɗe jikin shi ba. Suna cin abinci ta ce, "Ina drugs ɗin, ka amso?" Ya dafa goshi ce, "Kash, na mance, amma gobe nan zan je." Ta ce, "Haba mana." Ya ce, "Ba matsala, ko naki zan yi amfani da su." Ta ce, "Ai ba zai yiwu ba, dole sai ka je sun ƙara duba ka sannan." Ya ce, "To rayuwa ta Zan je, don't get upset, zan je. Ta yi shiru. Suka gama cin abinci, suka tafi suka yi wanka, suka kwanta. Rungume da juna aka fara kashe arna da ba a fashi duk dare. Har after 2 days bai je ba, kuma kullum sai ta masa magana. Yau ta tashi da masassarar jikinta ringis ba daɗi. Ya kira family doctor ɗin ya zo ya duba ta. Nazir duk hankalin shi tashe. Bayan ya mata aune aune ya fara yana fara'a ya kalli Nazir ya ce, "You don't have to worry, Wasil, matarka is 2 weeks pregnant." Nazir ya fiddo ido ya runguma dakta yana murna. Ita ma tana jin murna ta ce, "Dakta, ka ɗebi jinin sa kawo masa magani. Ya kasa zuwa hospital da kanshi." Nazir ya ƙaramin murmushi, ya dai san dole ya yi HIV positive. Likitan ya kalle shi ya ce, "Officer, ana aiki ana kula da lafiya. Lafiya ita ce komai. Yanzu madam ba lafiya. Ka damu amma baka damu da taka ba, a kula please." Nazir ya daga kai ya ɗebi jinin shi ya fita akan zai kawo musu drugs tare an jima kaɗan. Likitan na tafiya ya tafiya haye ganin ya maido ta jikin shi. Yana tsananin murna ya ce, "I'm going to be a father. Alhamdulillah, alhamdulillah. I'm grateful." Hanifa ta yi murmushi ta lumshe ido. Ya kalle ta ya ce, "Thank you, Kairat, kin min komi a rayuwata, na gode. Allah ya bar mu tare ya ƙara mana son juna." Ta yi murmushi ta ce, "Amin." Yana nan yana ta murna da surutai, tana ta kallon shi yadda yake tsananin farin ciki. Wayar shi ta yi ƙara, ogan shi na neman shi. Ya sauri ya tashi ya fita a gidan. Dakta ya yi mamaki sosai da sosai. Ganin Nazir bai da cutar, jinin shi ma ba zai taɓa samu ba saboda yana da ƙarfi. Ya yi ta tunanin abin ya siyo mata magunguna ya dawo gidan. Tana kwance tana jin doorbell, dole ta tashi zaune. Tana jin juwa ta sauka ta je ta buɗe ƙofar ta dawo ta kwanta saman seat. Dakta na ta kallon ta, ya ijiye leda gaban ta ya ce, "Ga naki drugs ɗin nan, na rubuta yadda zaki amfani da su. Ki kula sosai saboda lafiyar bebinki." Ta daga kai ya ce, "To, ni na wuce, Allah ya sauwaƙe." Ta dago ta ce, "Dakta, ina nashi drugs ɗin?" Likitan ya kalle ta ya ce, "Ki ce masa ya same ni, akwai maganar da nake so mu tattauna da shi." Ta yi ta tashi zaune, zuciyarta na bugawa, ta ce, "Me ya same shi, please? Me ya matsalar da kake son ganin shi?" To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.